A cikin wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, ƙofar gadon ƙaya, Kano, Najeriya. Muna fatan Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, ya sanar da mu abin da zai mana amfani. Muna cikin surar munafukai. Idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Za mu tashi faɗin Allah ta'ala: ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Allah yana ba da labari dangane da munafukai. Allah ka raba mu da munafurci. Imam Bukhari ce babu ittakhadhu aymanahum junnatan yajtannuna biha. Sun riƙi rantsuwa na ƙarya. Alamar munafiki shine yana rantsuwar ƙarya. Malamai suka ce duk mutumin da kaga yana yawan rantsewa akan ƙarya, to wanda yana da sifa ta munafukai. Ku yi ƙoƙari ku kiyaye kanku, kada mutum ya sifantu da sifa ta munafukai, saboda innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Shi munafiki idan Allah ya zo sa shi wutar jahannama, to sai ya sa shi a ƙasan kafiri. Kamar a ƙasan kafiri, kafiri arne sai ya fi munafiki sauƙin azaba. Sai an shimfiɗa munafiki a ƙarƙashin ƙasan wutar jahannama, sannan a zo a ɗora kafiri a kansa a ƙone su tare. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Suna riƙan rantsuwarsu ta zama garkuwa ce, yajtannuna wato biha, yastatiruna biha, suna suturce aibunsu. Ka san idan mutum ya maka rantsuwa to ya ɓoye ya kai musulmi idan an rantse maka sai ka ga a to a shi kenan ai. Yanzu misali idan mutum ya yi ƙarya sai ya zo ya ce maka wallahi tallahi, kaga za ka ji me? A shi kenan. Kaga ya yi amfani da wannan rantsuwa ya toshe aibun da za ka gan shi. Ya yi sata, ya ce wallahi tallahi ba ni na ɗauka ba. Ya faɗi magana, wallahi tallahi ba ni na faɗa ba, kamar yadda muka karanta da ku satin da ya wuce. Abdullahi dan Ubay dan Salul ya faɗa annabi bakar magana cewa in mun dawo Madina sai mun cire kaskantattu. Yana nufin annabi Muhammadu da shi da sahabbansa su ne kaskantattu, su kuma su ne masu ɗaukaka, su munafukai. Wani sahabi ya zo ga annabi ya ce ka ji abin da mutumin da ya faɗa, amma da ya zo ya ce wallahi tallahi ya manzon Allah na rantse maka da Allah ban faɗa ba. Annabi ya ce shi kenan je ka. To shi ne ma'anar yastannuna ay yastatiruna biha. Munafiki zai iya rantsewa ya ɓoye aibu. Da haka ita rantsuwa a wajen munafiki ba wata tsiya ba ne, yanzu yanzu zai yi ta kawai, ba abin da ya dame shi. To kada kai kada matsayin musulmi ka sifantu da sifar munafiki, a yi abu ka ƙaryata ka yi rantsuwa, ko ka yi abu ka ce ba ka yi ba kuma da rantsuwa. Duk abin da za a yi ka rantse. Kaga abu guda biyu ne, ga ƙarya ga rantsuwa akan ƙarya. To inda gwanda, to gwanda a ce ka yi iya ƙaryan baka haɗa da rantsuwa ba. Haka duk yaro da yake da ɗabi'a, babu wallahi tallahi ba, kuma ƙarya yake. Wannan yaro ya kamata a ladabtar da shi, kuma ya kamata a tsoratar da shi, saboda in ya girma da wannan ɗabi'ar to zai je tafka tsaya ya ta rantsuwa, kuma ya tabbata cewa ashe maƙaryaci ne. A ƙarshen rayuwa a mutu ana layin munafukai, Allah ke shi ne abin da ake nufi. Suna da dukiya, Dan kada a ci dukiyarsu, suna da jini, dan kada a taɓa jininsu, sai su rantse su ba wa kansu kariya. قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال: كنت مع عمي فسمعت عبد الله بن أبي بن سلول يقول: لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا. وقال أيضا: لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. فذكرت ذلك لعمي، فذكر عمي لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى عبد الله بن أبي وأصحابه فحلفوا ما قالوا، فصدقهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وكذبني، فأصابني هم لم يصبني مثله قط، فجلست في بيتي. فأنزل الله عز وجل: إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله، إلى قوله: هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا، إلى قوله: ليخرجن الأعز منها الأذل. فأرسل إلي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقرأها علي، ثم قال: إن الله قد صدقك. Wannan shi ne hadisin da muka tsaya a kansa satin da ya wuce. Wannan bawan Allah ya zo kawo labari ga annabi, ko ya gaya wa babbansa, babbansa ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ga abin da munafukai suke faɗa a kan annabi. Suna cewa an dawo masu ƙasƙanci za su fita a Madina, yana nufin annabi da sahabbai, wai su ne ƙasƙantattu, su kuma munafukai su ne manya, su ne 'yan sama. Sannan kuma yana cewa la yukhrijanna al'azz min al-adhal, har zuwa inda yake cewa wannan su ne suke cewa kar a yadda a bawa sahabbai suke kusa da annabi a ciyar da su, a taimaka musu, a ba su yunwa ta kashe su. Duk suka ƙaryata. Annabi kuma ya bar su da abin da yake na zahiri, saboda shi munafiki daman yana suturce kansa, sai a yi ta harka da shi a ɗauka ba shi yake ba, shi yake. Allah kiyaye. To wannan kenan. Sai faɗin Allah: zalika bi annahum amanu thumma kafaru fa tubi'a ala qulubihim fa hum la yafqahun. Zalika, yadda al'amarin yake shine mummunan aikin su ya sa sun yi imani wato a zahiri, amanu zahiran, thumma kafaru, sannan sai suka kafirce a baɗini, fa tubi'a ala qulubihim, sai Allah ya cinke, tubi'a ya rufe, at-tab'u al-khatm, Allah ya rufe zukatansu da kafirci, ba sa iya ganin komai sai kafirci, kafirci ne ilillibe zukatansu. Wa hum la yafqahuna, ba su da haƙiƙanin fahimtar imani, la yafqahuna kenan, la yafqahuna haqiqatal imani, wala ya'rifuna sihhatahu, ba su ingancin imani ba. Allah ya sifanta su da wannan. Kenan munafiki kafiri ne. Innal munafiqina humul, ma'ana munafikai su ne maƙaryata inji Allah, kuma kafirai ne. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن الحكم قال سمعت محمد بن كعب القرظي قال سمعت زيد بن أرقم رضي الله عنه قال: لما قال عبد الله بن أبي: لا تنفقوا على من عند رسول الله، وقال أيضا: لئن رجعنا إلى المدينة أخبرت به النبي صلى الله عليه وسلم فلامني الأنصار، وحلف عبد الله بن أبي ما قال ذلك. فرجعت إلى المنزل فنمت، فدعاني رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتيته فقال: إن الله قد صدقك، ونزل هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله. وقال ابن أبي زائدة عن الأعمش عن عمرو عن ابن أبي ليلى عن زيد عن النبي صلى الله عليه وسلم. Shi ma dai irin wannan hadisin ne ya daɗa ba mu labari. Shi a Zaid bin Arqam kenan, ya ce Abdullahi dan Ubay dan Salul shine yake ta yada magana, la tunfiqu ala man inda rasulillah, kar ku yadda ku ciyar ga wanda suke kusan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine yadda da cewa in mun dawo Madina kaskantattu za su yi waje, masu ƙarfi su za su zauna, ko masu ƙarfi za su fidda kaskantattu. Na zo na ba da labari ga annabi sallallahu alaihi wasallama, mutanen Madina suka zo suka zarge ni akan wannan, saboda Abdullahi dan Ubay ya yi rantsuwa ya ce bai faɗa ba. Manzo Allah ya ce tashi ka tafi.
Ana ganin kamar sharri na masa, ana ganin kamar abin da na faɗa ba haka ba ne. Annabi ya kira ni wata rana sai ya ce mun, to kai albishirinka, Allah fa ya gaskata ka. Dan Allah ya ce humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi. Su ne waɗanda suke cewa kada ku ciyar waɗanda suke gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kenan Allah ya tabbatar da maganar munafukai din ne, su ne suke faɗa. Babu wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka'an tasma'u liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim hum al-aduwwu fahdharhum qatalahum Allahu anna yufakun. Wai tasma'a ne ko tasma'u? Na yawa, wannan kuskure ne aka rubuta nan. Tasma'a ne ko tasma'? Yawa. Babi ne da yake magana akan su munafukai idan ka gansu za su burge ka a gangan jikinsu malam. Suna da shiga mai kyau wani lokacin. Rigarsa, kayansa, kamili za ka gan shi a sutura. Kamili a sutura. Abu na biyu, wa in yaqulu tasma' li qawlihim. In sun zo suna magana, in munafiki yana magana, saboda fasaharsa, wallahi sai ka saurare shi. Bayani ne, akwai bayani. Saboda fasaha, ka kula ba, rigarsu za ta burge ka, harshensu zai ɗauki hankalinka. Ka annahum khushubun musannada. Wannan jumla ce musta'nafa a nahwu, ko dai khabar mubtada ma'dhufun, takadirinsa zai zama ka annahum, ko kuma fi mahalli nasb alal hal kenan, daga lamirin nan fi qawlihim. Wannan duk karatun nahwu ne, na san wasu ba su gane ba. Ai tasma lima yaqulunahu, sai ka saurari abin da suke faɗa. Aka sifanta su da itatuwa, khushub, akhshab, jam'i da khushub, kamar itace ne da aka kafa shi ya jingina zuwa ga wani katanga. Ba ilimi sai fasaha, ga munafurci ga kafirci a cikin zukatansu, sannan ga tsoro. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, duk wata tsawa da Allah zai yi suna tsammanin kamar akan su za ta faɗo, saboda duk mara gaskiya aka ce ko a ruwa yake gumi yake. Kaga mutum yana cikin tsakiyar ruwa amma yana sharka gumi, kaga akwai damuwa. Wannan ruwan na waje daban, tafasar da yake ta cikin zuciyarsa tunanin cewa yana da matsala daban. Shi yasa aka ce idan ana magana kana interview kana tattauna kana so ka gane mai gaskiya ko ba gaskiya, to in yana magana ka ta kallon idonsa, yi bayani, ka zura mai ido, to daga nan zaka ya fara irtibak, yana rawar jiki. Amma in dai yana magana ka juya ba ku haɗa ido da shi ba, to zai iya jin wani relief, zai iya samun wani sauƙi. Ku riƙe wannan a matsayin ƙa'ida. Ko wani ne rashin gaskiya, ko wani ne yake ba da bayani ake so ya mai da zance kuma ana tuhumarsa, to idan zai yi magana to zira masa ido, ka kalle shi yana, kar ka ɗauke ido, ka ce ina jin ka, ka kalle shi, ka rinka kallon ƙwayar idonsa. Wannan kallon da za ka yi masa to zai mai tasiri a zuciya, sai ga ya fara haɗa zance. Eh, eh, na ce ba, eh, ai kana dai fahimta ta ko? Eh, ka dai gane me nake nufi, ka yi bayani kana shirme.
To ya bayyana bai da gaskiya. Munafiki in yana cikin mutane zazzare ido yake yana ta duddubawa. Duk wani abu da zai faru gani yake kaza. Kamar lokacin annabi duk abin da Allah zai saukar na aya na tsoratarwa. To Allah sa ne ba mu za a yi magana akan ba. Allah sa ba ka ina fata kuna fahimta. Allah kiyaye. Kullu sayhatin alaihim, saboda tsoro lima fi qulubihim min ar-ru'b, tsoro a cikin zukatansu. Allah ya ce humul adu, munafukai su ne maƙiya. Kaji wannan ma jumla ce musta'anafa. Allah ya ba da labari a kansu, maƙiya ne sosai. Fahzarhum, ka ji tsoron su, ka kiyaye su, kada ka aminta da su, shine fahzarhum. Ka kiyaye sirrinka, kaka gaya munafiki dan maƙiyi ne. Ka kiyaye duk abin da za ka yi saboda munafiki dan sa ido ne. Haka malaman tafsiri suka ce. Fahzarhum ya ce fala ta'manhu ala sirrika, kakka yadda ka aminta da munafiki akan sirrinka. Li'annahum uyudun li a'da'ika, saboda su munafikai 'yan saka ido ne, wakilai ne na maƙiyanka. Yanquluna ilayhim asraraka, suna ɗaukar sirrinka su kai wa maƙiyanka. Shi munafiki haka yake, duk abin da kai na sirri sai ya ɗauka ya je ya gaya abokin gabanka, kuma ana tura shi ya ɗauko labari da zai illata addini. To yanzu akwai munafukan da ba wai ma dan harkar addini ba, a'a, a harkar rayuwa. Idan ka zama mai yawan surutu, ka san akwai mutane da Allah ya jarrabe su wannan bakin ba sa iya masa linzami, ba sa iya sam ratatatatatatatata, ai kaza kaza. In ya zauna maganar da ya kamata a yi ta a minti 30 zai zube maka ita a minti 5. Surutu rakakakakaka, ai kaza ma yau abu kaza, yau ai aka ce ai kaza ma, ai kaza, ita zuba ba full stop. Wallahi aibu ne wannan. Ka zama mai nutsuwa. Har sai ka ga wani yana magana ce ya isa, ya isa. Wani ya zo yana magana sai ya dame ka malam. Surutu ya yi yawa, kada Allah Allah ma ya tsaya. Ka kawo wani zance ka kautar da zancen, ya dada dawowa ya dora. Aibun alaik, bawan Allah, aibi ne a kanka. Da haka duk wanda baya da kame baki yana surutu ratata, to bai da sirri. Sai ka je ka jiyo labarin ka a wani wuri, kuma sai ka faɗi abin da ba a so ka faɗa. Wani abu fa idan mutum ya zo irin ɗan tabargazan ne mai magana, wallahi idan ya zo yana magana cewa za a wani ai ba sai ka faɗa ba, a ba buƙata ba sai ka faɗa ba. Allah sauƙi. Jama'a muna karatu ne don mu yi aiki da karatu, haka ne? Kuma muna yin karatu ne don mu gyara halinmu. Ko matarka ce ka ji haka gyara mata. In ɗanka ne yake da wannan sifar gyara masa. Idan abokinka ne yake da irin wannan sifar gyara, wane maganar ka ta yi yawa, wane surutun ka ya yi yawa. Kuma duk lokacin da mutum ya yawaita surutu, ba dai karatu ba, surutu, to kuma kurakuransa suna da yawa. Shi yasa za ga manyan mutane zance kaɗan suke yi, ya faɗi kaɗan kawai ya isa. Saboda in ya yawaita zance, in dai za ka ja mutane ka yawaita, to sai an ta tsinto kurakurai, saboda ai kai ɗan adam ne, ajizi gajiyayye ne kai. Duka wannan ya jama'a yana taimakon mu ne wajen mai mu'amala, kar mu jefa kanmu cikin fitina, kar mu jefa kanmu cikin damuwa, a kiyaye. To munafiki haka yake, ba linzami bakin sa ba. Sannan kuma yana da kunne, abin da ba a shafe shi ba in ana yi sai dan makala haka. Yana ciwowa, bai ma shafe shi ba, satar zance a ɗauka Je a yada. Kar ka yi sifar ka ɗauki maganar mutane ka je ka kai wani, kar ka yi wannan sifar, bai da kyau. Ba zarhum. Allah ya ce qatalahumullah. Ka san me ma'anar qatalahumullah? Ahlakahumullah. Allah halakar da su. Allah da kansa yi musu mummuna addu'a, ya ce waɗannan mutane halakakku, Allah ya halakar da su. Qatalahumullah za ka iya fassara da ta da Allah ya tsine musu ko Allah ya la'ance su. To yanzu akwai buƙatar munafiki sai ka yi ta wani bayani a kansu bayan wannan aya? Ko kai yanzu wannan bai ishe ka abin tsoro ba, kai ka zama munafiki. Annabi ya gaya mana ayatul munafiq salas. Alamar munafiki abu uku ne. Ya Allah ka kare mu. Alama ta munafiki abu uku ne. Idza haddatha kadhab. Insha Allah in dai munafiki zai yi magana to sai ya yi ƙarya. Duk wanda kaga kana mu'amala da shi, in dai yana zance kana tsintar ƙarya a cikin zancensa, to kai nesa da shi. Ba wai ƙarya ɗaya ɗaya haka wani ba, in dai zai yi magana, in Allah ya so yadda sai ka tarar da ƙarya a cikin maganarsa, to wallahi kai nesa da shi. Allah ya sa kuna gane. Idan haddatha kadhab. Abu na biyu, wa idza wa'ada akhlaf. In yayi alƙawari sai ya saba. In dai munafiki ne, ba za ku yi alƙawari da shi ba, to ba zai cika ba. Halinsa ne zai ce ya yi alƙawari amma wala bai cika ba. Za ku shirya alƙawari da shi na zance ko na haɗuwa ko na wata mu'amala, wallahi bai zai cika ba. Ina gaya maka wannan ne don kada ka zama mai irin wannan sifa ba. In ka san ba za ka cika alƙawari ba, in ka san ba za ka cika alƙawari ba, to kar ma ka yi. Wani ana magana ya ce, aka ce kayi alƙawari, ya ce a'a ba alƙawari ne ba, zan yi ƙoƙari ne. Haka suke yi. Sai a ce kayi alƙawari ko? Eh, na yi alƙawari zan yi kaza. To wallahi tallahi in baka cika ba, to ka jefa kanka masifa. Da haka in ba za ka yi ba kar ma ka yi. In ba za ka cika ba kar ma ka yi. Ka ce a'a ba alƙawari ne ba. Jama'a ba muku alƙawari ba, amma zan yi ƙoƙari. Shi kenan. Kaga in baka yi ba wanda zai zage ka? Kuma shi alƙawari ko na haɗuwa ne ba. Mun yi alƙawari za mu haɗu a kaza, mun yi alƙawari ƙarfe kaza za mu haɗu, mun yi alƙawari za mu yi tafiya kaza, mun yi alƙawari za mu yi taro kaza, mun yi alƙawari wannan zance kada a yaɗa shi, mun yi alƙawari wannan abu kada a yi kaza. To ko wannan alƙawari yana da ko magana addini ko magana duniya ko magana kasuwanci ko magana mu'amala. Idan kuka zama ɗabi'arka haka take, a yi alƙawari ka karya, to ka shiga layinsu ɗan salulu. Kun ji na biyu? Wa idza tumina khan. In dai ka ba wa munafiki amana, to sai ya ci amanar ka. Insha Allah. Kana ba shi amana, bi idinillahi sai ya ci amanar ka. Wa daga amana da ka neme ta ba za ka samu ba, ko amanar zance, ko amanar dukiya, ko amana ta hatta amana ta iyali. Ka ɗauki ɗiya ka ba wa mutum ka ce ga ci na baka amana ka kula da ita, ya je ya ci mutuncinta, ya yaudare ta, ya ha'ince ta. An zo an ɗaura aure da salatin annabi da addu'a da komai, ka ɗauki ɗiyarka, ka ɗauka zai cika maka alƙawari ya riƙe maka amana, bai ba. Yasa da yawa wasu mutane kake ganin rayuwarsu tana lalacewa, ba fa don wani abu ba ne, cin amana ne da suka yi Allah ya haramta musu jin daɗin rayuwa, amma fa bai gane ba.
Ajiya tana cikin amana, alwada'i. Wanda duk ya baka ajiyar wani abu, wani ajiye mu, wani kula mun da kaza, to kar ka taɓa, kar ka taɓa. Daman shi wanda aka ba wa ajiya ai an aminta da shi. Yanzu sai na ɗauki wayata, sai na ce da Allah zan shiga karatu Fathul Bari, da Allah ga wayata. Na yarda da shi ko? Fathul Bari kawai sai ya tashi sai ya shiga ofishin limaman nan, ya je danna wayata ya ta buɗewa, ya ta duba mun kuɗin banki na, ya ta duba mun saƙuƙuka na, ya ta duba mun messages ɗina, ya je ta buɗewa ɗaya bayan ɗaya. Yanzu wani amintacce ne? Misali fa nake faɗa fa. To kai ma haka ne. Ajiye mini, ajiye, na ajiye ba. Ko waya aka bugo tun da ban ce ka ɗauka ba, kar ka ɗauka. Wane ga mota ta, zan yi tafiya, zan je karatu Ingila. Zan yi tafiya, zan je Lagos, zan yi wani course na sati 3. Ga amanar motata, don Allah ka ajiye saboda ina da yara masu fitina. Yana tafiya da ka buga waya ka tabbatar ya sauka lafiya an fara course. Sai ka ce wa yaran ka wanke mun motar. Ka sa aka zuba maka wanki. Ka ta yawon ka da ita. Wallahi cin amana. Wallahi ba za ka gama lafiya ba. Shi dai ka ɓoye masa bai sani ba. Dab da zai dawo ka sa a wanke ta, a gyara ta, a lulluɓe ta. Idan shi bai sani ba, bai san bai sani ba. Bai san bai sani ba. Ko jingina da baka ta mota haram ne gare ka kawo ta. Jingina. Allah ya kiyaye, talauci ya dame shi, dan ba zan ce ya dame ni ba. Misali ne, yawa kada mala'iku su ji su ce amin. Talauci ne ya damuwa ne, yana so ya wata harka, baya so ya sai da motarsa saboda larurar iyali, kuma yana tsammanin wasu kuɗi zuwa lokaci kaɗan. Sai ce wa ne Allah, tunda Allah ya rufa maka asiri, ga mota ta, ka riƙe ta a matsayin jingina, kamar collateral kenan. Wani abin da zaka ba wa mutum ya riƙe shi a matsayin ka ba shi wani abu naka, in ya dawo maka da shi kai ma ka dawo masa da shi. In bai dawo da shi ba, ba za ka dawo da shi ba. In abu ya yi nisa kuma za a zo a buga lissafi. Sai ce ga mota, na ba da jingina, ba ni miliyan 3. Wataƙila motar da ya baka ta miliyan 7 ce. Shi kenan garin ku ba ɗaya ba, wataƙila na Kaduna ne, wataƙila na Maiduguri ne, wataƙila na shi ya ɗauka tun da ka ba ya baka jingina, ai za ka ba da mota ka ajiye ta. Kurin sai ka sa a wanke maka mota. Ka lura da kyau da wannan karatun. Kawai ka kama hawa motarsa. An yi magana ai jingina ya bani. A wa ya ce maka ana amfani da abin jingina? Zan yi bayani akan abin jinginan da ake amfani da shi. Bai halatta ka masa amfani da motarsa ba saboda me? Yanzu wannan kuɗi ne da ka bashi, ai zai biya ka ko? Ka bashi miliyan 3, idan ya zo dawo maka nawa zai dawo maka da shi? Miliyan 3. To kai kuma wannan usage, wannan amfani, wannan fa'ida da ka je kai ta hawa masa motarsa, ka je Kaduna, ka je wataƙila ka ta ɗiban kaya, kai kaza, kai kaza. To wannan amfanin da kai shi kuma daga ina? Nawa ne lissafinsa? Kenan kaga riba ta shiga. Ya baka ya dawo maka da kuɗi. Kuma bayan kuɗin da ya dawo maka na miliyan 3, ka samu amfanin 500,000 da mota ko na miliyan 1. Riba ta shiga. Ka kiyaye. To amma in ya ba da izini, wani ga jinginar mota ta, ba damuwa, za ka yi hawa, ka je masallaci, ka je duk abin da ka je, ai kai dan uwana ne. Shi ya Wanda ya halatta. Akwai jingina da ana iya amfani da ita. Kamar misali, mutum ya zo ya kawo maka jaki a matsayin jingina. Jaki ya baka jingina sai ya tafi. Kaga ya gama ka da aiki. Wa zai ciyar da shi? Wa zai ciyar da shi? Kai za ka ciyar da shi. Shi ba bai da kuɗi ne ya kawo maka jakinsa. Kaga dole ka ba jakin abinci sau biyu ko sau uku. To idan ya zo zai dawo maka da kuɗi, ya karɓi 100,000 misali, Allah sa jakin ya kai 100,000. Da yake da ban san farashin jaki ba wallahi. Jaki za ta yi. To misali, idan ya zo dawo maka da jakin nan, an ya zo dawo maka da 100,000 ka, kai kuma za ka maida mai jaki, ai tunda jaki ya baka, ka ba shi 100. To shi kenan, kai kuma ciyar da jakin da kai, to kai kuma ya kuɗinka. To shi ne aka ce, tun da kana ciyar da jaki, to ya halatta ka hau shi ka ɗora masa kaya.
Wani manyan canji.
Canji, al-ghurmu bil ghurm. Na wahala na ciyar maka da jaki, to zai amfani shi. Ka bani bujimi, bujimi mai bala'in cin abinci. Bujimi dabban da yake talauta mutum kenan. Saniya kwana take tana cin abinci. Sai wani ya zo saboda baka da wayo, wai ya baka wai jinginan wai bujiminsa. Tabbi. Ya karɓi 300,000 ya baka bujimi. To wa zai ciyar da shi? Kai ba za ka ciyar da shi. To ya halatta ka loda masa kaya, ya halatta ka je ka yi noma da shi. Me dalili? Saboda ka wahala a kansa. To kun gane jinginar da ake amfani da ita da wanda ba amfani da ita ba. Ba na baka riga ta jingina, ina da babbar riga ta mai tsada na baka, na karɓi 250,000. Na ce ga riga ta, wannan riga ta kai miliyan 1. Kawai sai ka je ranar Juma'a kawai aka ka ɗauko riga ka saka ka tafi Juma'a da ita. To me aka yi? Waɗannan hukunce-hukunce ne na fiƙihu kuma na mu'amala. Ku fahimce su saboda za su taimaka muku wajen zamantakewa. Jingina gona sai da izini. Ai kaga iya art ɗin ya baka. Ka dai gane ai Alhaji Abdulaziz, ka gane collateral. Me ma'anar collateral? Ajiya. To ka ji ko? Ajiya. Ka ji sunanta. To yaya zan baka ajiya kai amfani da shi? Yanzu ita gona ya karɓi miliyan 3 sai ya baka gonarsa ta miliyan 10. Za ka ciyar da ita ne? Me za ka mata? Ba abin da za ka mata. Za ka ce wane, tun da ƙasar nan ta Allah ce kuma taka, zan iya nomawa? Eh, za ka iya noma shi ke. Kamar yadda ake al'ada ne, muna ba da kuɗi, eh, jingina ce amma da izinin aiki. Jingina da izinin me? Da izinin aiki. In bai bayar ba, to kuɗin ka kawai zai dawo maka da shi ka bashi kuɗinsa. An gane wannan? Wannan kenan.
Karamakallah, mutumin da ya ba da kangonsa jingina,
Na.
yana gini sai ya tsaida ginin ya ba da shi jingina, ya halatta ya ci gaba da gini bayan ya ba da jinginarsa?
Wanda ya ba da kamfansa jingina yana cikin gini, ka fahimce ni? Yana cikin gini sai kuɗi ya tsaya masa. Yana buƙatar kuɗi bai da kuɗi, ba a yarda da shi ba a bashi kuɗi. Ka san wani zai ba kuɗi amma fa gaskiya sai ka bashi wani abu da zai riƙe saboda halin mutane. Shikenan sai ka bashi miliyan 20. To ya halatta ya zo ya dawo ya ci gaba da wannan ginin? Ƙwarai kuwa. Ya halatta ya dawo ya ci gaba da ai saboda me? Yanzu takaddun wuri suna hannun wa?
Wanda ya ba da kuɗi.
Wanda ya ba da kuɗi. Ai shi wanda ya ba da kuɗi, ai shi yana da dahir a hannunsa. Wane ba zan baka kuɗi ba bai takardu suna hannuna.
Kuma ya ce bari ya ci gaba da gini, ya ci gaba da gini, ya ci gaba da gini. Wataƙila bayan ya gama ginin nan akwai wani kuɗaɗe da za a kawo mai na wata kwangila da ya yi ko na wani mu'amala. In ya dawo maka da shi sai ka dawo mai takardun su.
Za ta malam maganar gona dai. Akwai wanda
Ina jin dai ka karɓi gonakin mutanen ƙauye da Alhaji Abdulaziz duk yadda aka
A'a, bayan an karɓa, bayan ka bayar saboda a riƙe ta kowace shekara.
yi.
Bayan an ba da kuɗin jingina, za ka in za ka noma a shekara za ka ɗan bashi goron gona.
Eh. To shi kenan. Idan ka karɓi gona, haka ake al'ada. Za a ce jingina. Yanzu misali, mukan karɓi gonakin mutane a ƙauye, ni ma ina karɓan gona a ƙauye. Sai mai mutumin ƙauye sai ce ga gonarsa amma 500,000 yake so. Ƙatuwar gona. A matsayin me? A matsayin jingina. Amma al'adar mu ta ginu akan, ka fahimta, al'adar mu ta ginu akan in ka ba da jinginar gona ya halatta ka me? Shi kansa mai gonar da ya baka, ai bai zai taɓa ganin laifinka dan ka noma ba. To amma ana cewa a ɗan ba da goron gona. Wannan goron gona, wannan goro na gona karamci ne da kyautatawa. Me ma'anar goron gona? Kamar yanzu misali idan mutum ya baka, ka ba shi 500,000 ɗinka a ƙauye, sai ka je kana noma masa gonar shinkafa. Goron gona shine kamar idan Allah ya sa ka samu kamar buhu 100 ko ka samu buhu 70, ka ɗan duba buhu uku, huɗu, biyar, ka ce Alhaji ga wannan kai ma maganin ido, ka noma masa gonarsa, ya ga ka samu alheri, sai ka ɗan bashi a babin kyautatawa, amma ba a babin dole ba. In ba haka ba, a'a, sai dai ku yarjejeniya. Za ka noma gonar nan, kuɗinka fa zan biya ka bayan shekara kaza. To ni kuma amfanin da ka yi a cikin gonar, ai kuma ni kuma ka mori gonata, sai dai mu yi lissafi da kai. Da haka babu wani laifi ba da goron gona. Ban sani ko kana fahimta ta. Yawwa.
Wani ɓangaren ma sukan raba, suna rabawa jingina daban, goro daban.
Kamar yaya? Jingina daban, goro daban.
Misali, idan jingina ne za ka ba da 500,000
In jingina ne ka ba da 500,000 a baka mai,
a ba ka gona shekara kaza, kai ta aikata ta.
a baka gona shekara kaza, kai ta aikata ta. Kenan mai gonar da ya karɓi 500 ɗinka ya halatta maka, ai haƙƙinsa ne ko?
Eh, eh.
Ya ce ka noma ta. To ba mu da kes a nan sai me?
Sai goro, shi kuma goro duk shekara, eh, za ka noma ta bisa yarjejeniyar za ka ba da ɗan wani abu ko kuɗi ko hatsi.
Goro. Eh, ai ba damuwa.
Eh,
Yanzu ina ce in ya ga dama zai ce kar ka yadda ka noma mai gonar shi. Haka ne?
haka.
Ko? To kuma sai ya baka dama. Kar ka manta fa sai ya biya ka.
Kuɗinka in wannan lokacin.
Sai fa ya biya ka kuɗin ka ɗin nan 500 ɗin ko shekara nawa ne. To yanzu kai a babi na karamci ya baka izini ka noma gonar, wataƙila a shekara ɗaya ɗin nan za ka iya biyan 500 ɗin.
Haka. Insha Allah.
To kuma kai yanzu ka noma, ya baka dama ka noma, ka kasa ɗauka wani abu ka bashi. Ba laifi ba ne.
Babin ihsani.
Ihsani. Tunda ai wani haƙƙinsa ne isariyar maka ya baka ko? Kuma tunda ka ji daɗi ka amfana. Ko annabi ya ce sakayyar kyauta tukuici. In mutum ya maka abin arziki to kai tukuici. Kun fahimci wannan?
Na'am.
Akwai kuma wanda ake yi, Alhaji ga gona ta ka ban miliyan 1 daga nan zuwa shekara 10. Kira'ul ard kenan, wannan akwai shi a cikin Muwatta. To amma shi wannan ba jingina ba, haya ce, amma za a baka Ka ba da kuɗi a dunkule sai zuwa shekara kaza za ka ci gaba da biya. To ya za a yi zuwa shekara 10? Eh, duk shekara ɗaya hayar gona ta miliyan 1. Duk shekara ɗaya hayar gona ta miliyan 1. Shi ne Imam Malik ya kawo a cikin Muwatta da asar na magabata cewa to za a duba kai ya zo baka ya samu mataccen guri ya baka. Ka fahimta? Ko kuma irin mutum ya baka gona ya ce gona ta ce ka noma, in ka noma mu raba amfanin gida biyu. Ni gona ta ce ni ba zan iya noma ta ba, amma ga shi idan ka noma a raba amfani ka ba da rabi in ɗau rabi, shi ma zuwa na yin haka. To shi kuma kai za ka duba ka gani nawa ka kashe, nawa ka yi sacrifice ka bashi, shi kuma zai ga ai gonarsa ce, wataƙila ya yi shekaru 3, 4 yana zuba mata taki. To duka ana wannan. Yanzu ka ga wancan miliyan 1 da ka karɓa zuwa shekara 10, duk shekara in kai sai a cire 1,000, duk shekara ɗaya in kai sai a cire 1,000. Ya baka hayarta, kamar yadda mutum ne ya baka hayar tirela, ya ce maka gashi haya ce baka ita, shi motarsa ta haya ce akan naira miliyan 2 kullum, ka je kai shahada ka karɓa, ka samu miliyan 2 ɗin baka samu miliyan 2 ba ka yadda ba, shi kenan. Kamar mutum ne ya yadda da wannan yarjejeniya, to sai a ta zare kuɗin, a ta zarewa, a ta zarewa, a ta zarewa. Idan kuma kaga ba za ka iya ba, amfanin da kake samu bai kai 100,000 ba, to za ka iya bayani ka ce a ni fa ina tafiya ne akan asara, gaskiya kaza. Duka ana yin wannan. Akwai na haram ɗin da ake yi, akwai kuma na halal. Kuna tare da ni? To sai ya ce ne, mun karanta wa idza ra'aytahum muke karanta ko tu'jibuka ajsamuhum wa in yaraw wa in yaqulu tasma'a li qawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul adu fahdharhum. Mun karanta hadisin. قال حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا زهير بن معاوية قال حدثنا أبو إسحاق قال سمعت زيد بن أرقم قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر أصاب الناس فيه شدة، فقال عبد الله بن أبي لأصحابه لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا. Mun yi wata tafiya, mutane sun shiga cikin tsanani da kunci, yunwa da talauci da zafin rana. Munafiki Abdullahi dan Ubay dan Salul yake cikar ku yadda ku ciyar da man haula, wanda suke gefen annabi. Yana nufin me? Sahabbai. Ko Allah zai jarrabe ka da ciwo, wato ka nemi Allah ya raba ka da mura, ba ta da daɗi. Wani ya ce da ya mura gwanda a ɗan jefa shi cikin wani ciwon kai na sati 2 haka. Allah kiyaye. Ya ce kar ku yadda ku ba wa taimako ga wanda suke kewayen annabi. Yanzu in banda munafiki ba zai faɗi wannan magana. Bai sani ba annabi zancen zai koya wa, zai koma ga annabi, ko ba a gaya mai ba Allah zai gaya mai. Wa qala la in raja'na ila al-madinati, ce mun dawo Madina la yukhrijanna al-a'azzu min al-adhall, madaukaka sai sun fitar da kaskantattu. Zai biye ce na zo gurin annabi na ba shi labari, dan ba munafurci ba ne, na muku bayani da. Annabi ya aika wa Ubay, Abdullahi dan Ubay ya ce to kai ka ji abin da ya faru. Ya ce fashtahada yaminahu ma fa'ala. Yayi ta ƙoƙari yana buga rantsuwa, ya ce shi ma wannan abin da ake zargin sa bai yi ba. To shi ne abin da ake so a nuna maka munafiki akwai rantsuwa akan ƙarya. Suka ce kadaba Zaidu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa waqa'a fi nafsi mimma qalu, wato shiddatan.
Hatta anzalallahu azza wa jalla tasdiqi. Shi wannan munafiki ya yi wa annabi ƙarya, amma sai aka juya zancen ake cewa ai Zaidu ne ya yi wa annabi ƙarya, ya gaya masa labarin da ba haka yake ba. Ya shiga wani kunci da damuwa. Ya ce ni ne za a ce na zo na gaya annabi ƙarya, na gaya masa magana da ba haka ba. Ya ce ina cikin wannan damuwa sai Allah ya saukar da idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Annabi ya kira su dan ya gafarta musu, yastaghfir lahum falawaw ru'usahum. Kaji munafiki. Annabi ya ce ku kun ga abin da kuka faɗa ɗin nan, Allah ya gaskata Zaidu ya ce kun faɗi maganar nan, ku zo in ga neman muku gafara. Su munafikan wallahi malam kawai ina kiran sai suka juya, lawau ru'usahum, suka ƙi su zo, suka nuna annabi bai isa ba. Allah ce ka annahu khushubun musannada kanu rijalin ajmala shay. Mutane ne munafukai masu kyakkyawan halitta, in dai halitta su ce za ta ɗau hankalinka, babu gori. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, ka gani, lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Lawaw harraku, sai su motsa kansu su juya, suna yi wa annabi izgilanci. Kamar mutum yana ma magana kai banza da shi haka, yana ma magana haka ka watsa kashe sa, haka suka yi wa Allah. Wa yuqra'u bitakhfifi min lawaitu, ana cewa lawau maimakon lawau, ana cewa lawau ru'usa. Idan ka ce da su ku zo, ku zo ku ba da hanzari, yastaghfir lakum rasulullah, annabi zai nemi muku gafara saboda abin da kuka yi, ku taho ta'alau, sai su juya fuskarsu suna masu izgilanci wa annabi. Wa ra'aitahum yasudduna, za ga su yasudduna yuriduna kenan, suna kauda kai, sun ƙi su yadda a yi musu istighfarin. Wannan yasuddun din zai zama hal ne saboda ru'ya din basariya ne, suka ce halu ne li'anna ru'yata basariya. Wa hum mustakbiruna, suna masu girman kai. Allah ya sifanta su da girman kai su munafikai. Allah ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir lahum. Daidai ne gare su ya Muhammad, ko ka nemi musu gafara ko baka nemi musu gafara ba, Allah ya fushi kenan. Allah ya ce ba zan gafarta musu. Su yi abu na rashin kirki, sahabi ya faɗa abu ya zo ya koma ana ta yaɗawa a gari, zai ya ji ya faɗa abin da ba haka ba, in zo na gaskata shi in ce sun faɗa, kuma a ce su zo a nemo musu gafara a yafe musu. An san munafukai ne, kuma su juya kai su ce su sun fi ƙarfi ba za su ba. To sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir lahum. Allah ya kawo lan ta har abada, Allah bai zai taɓa yafe musu. Kai munafiki ya shiga uku. Sai hadisi na ƙarshe. قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن زيد بن أرقم قال كنت مع عمي فسمعت عبد الله بن أبي بن سلول إن وجه حديث النبي يقول لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا. فذكره عمي للنبي صلى الله عليه وسلم وصدقه، فدعاني فحدثته فأرسل إلى عبد الله بن أبي وأصحابه فحلفوا. النبي أيكا وعبد الله da shi da almajiransa sauran munafukai suka zo suka yi ta zabga rantsuwa gaban annabi. Da na gaya muku munafiki akwai rantsuwar ƙarya. Ma ƙalu suka ce su ba su faɗa ba. Zai biya ce wa kazzaba lillahi, annabi ya ce na yi kuskure abin da na faɗa ba daidai ba ne. Fa asabani hammun lam yusibni mithluhu qattu. Damuwa ta same ni irin wanda bata taɓa samu na ba kwata-kwata a Har annabi ya zo ya kama da magana, annabi ya nuna ba daidai kai ba, kuma ga fushi, wataƙila ya fushi da kai. Shi ne Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wa arsala ilayya an-nabiyyu, annabi ya aiko mini, fa qara'aha, annabi kenan, Allahu akbar. Yace ku kira mun Zaidu, aka kira shi. Yace to Allah ya wanke ka. Ya karanta masa aya, ya ce Allah ya wanke shi, ya ji daɗi. Inna Allah qad sadaqaka, Allah ya gaskata ka. To yanzu kaga wannan ai gwanda ma da abin ya faru ko? Ba gwanda da ya faru ba da an ce Allah ya gaskata shi, malam ba ya huta ba. Duk wanda Allah ya gaskata shi ai ya huta. To Allah ya dace da mu, Allah ya raba mu da nifaka, Allah ya raba mu da munafurci. Gobe insha Allah sai mu karasa surar da ikon Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.